Subhanallahi, mummunan rikici ya ɓarke tsakanin magoya bayan Dauda Kahutu Rarara da na Professor Isa Ali Pantami. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa fa mummunan rikici ya ɓarke tsakanin magoya bayan Dauda Kahutu Rarara da kuma na Professor Isa Ali Pantami. Tun bayan da a halin yanzu fa Dauda Kahutu Rarara ya wata waƙa mai ɗauke da habaici, inda yake aika ta ga Isa Ali Pantami, Professor Isa Ali Pantami kenan, ɗan takarar gwamna a jihar Gombe. To a halin yanzu fa shi Dauda Kahutu Rarara ya ɗebo ruwan dafa kansa tun bayan da ya yi wannan waƙa mai ɗauke da habaici inda yake yi wa Isa Ali Pantami. To amma a halin yanzu fa magoya baya daga kowane ɓangare sun fito inda suke mara wa iyayen gidansu baya. To amma a halin yanzu fa raba gardama ya riga da ya bayyana, wato Sheikh Sani Isa. A halin yanzu fa ya fito inda ya babban kaɗo surukansu, inda ya ce fa duka bakinsu ɗaya, bai kamata a tsaya ana ta wani cece kuce ba. Masu sauraron mu, ga fayafayen bidiyon sai ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Da Pantami da Rara duka jam'iyyar su ɗaya. Rara Tinubu yake tallatawa, Pantami shi ma a sama Tinubu za su yi domin tare da Wike suke. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko akwai hadithi na Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya la'anci wanda yake la'antar iyayensa. Shi yasa sahabbai su ma sai suka yi mamaki, wai ta yaya ne mutum yake la'antar iyayensa? Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai musu bayani dalla dalla. Annabi ya ce idan wani ya zagi wani, wanda aka zagan sai ya rama, to dukkaninsu kowa ya zagi mahaifansa, kowa ya la'anci mahaifansa. Kuma la'antar mahaifa ko shakka babu tana jawo la'anta daga Allah subhanahu wata'ala, ko tana jawo mummunan ƙarshe. Wannan hadithin idan mun kalle shi a taƙaice yana nuna mana duk wanda ya zage ka sai ka rama, to lallai ka zagi wa kai, ka zagi ubanka, shi ma ya zagi ubansa. Dangane da waɗanda suke yawan zagi na idan na yi magana da wataƙila ko ba ta yi musu daɗi ba, ko kuma a'a dan mun saba da su ko dai a aƙida ko a ra'ayi, to lallai yana da kyau su ji wannan hadithin. Duk wanda ya yi zagi, duk wanda ya zagen, matuƙar ban rama ba, to ya ji a ransa cewa ya zagi ubansa. Idan uwa ta yi zaga, ya ji a ransa cewa in ban rama ba ya zagi uwarsa. Kuma zai zama maka abun kunya wacce ta yi naƙudarka wata 9, ta yi ɗawainiya wajen haifo ka ka zo duniya, ta yi ɗawainiya wajen rainonka ka girma, a wayi gari ka zage ta, ka ci mutuncinta, ka zagi ubanta. Kaga ka cika tambaɗaɗɗe, ka cika mutumin banza. Saboda ba komai ba, saboda kurin wani ɗan siyasa, saboda wani ra'ayi naka na banza mara amfani, ko kuma babanka wanda ya sha ruwa ya sha rana ya bi bango, aka yi masa wulaƙanci wataƙila irin wanda ma baya da suna, don ya ga ya auro mahaifiyarka, don ya ga ya sama maka uwa ta gari. Yau an waye gari kana zagin uban wani, kasancewar bai rama ba, zagin ya koma kan shi wannan uban naka wanda ya maka waccan wahala din. Wannan shine ƙarshen abin kunya. Abin da yasa na kawo wannan, duka waɗannan masu zagin duka yawanci suna zagina ne kan abin da ya faru ko kan abin da na faɗa kan Malam Isa Aliyu Pantami, wanda kuma wanda bai son ya ji ina maimaita wannan maganar in ya zo kan bidiyo na ya wuce, kuma ba dainawa zan ba. Kuma na faɗa, wallahi duk wanda yake son ya hana ni ko ta ƙarfi ko kuma ya hana ni ko ta fuskar wata barazana ta banza, wallahi ina ganin mutuncinsa da gaggawa ya shafa idansa ruwa. Saboda me? Saboda a lokacin da baka hana su, baka hana yaran Fanta musu ci min mutunci ba, baka hana su su yi min zagi ta uwa ta uwa ba, a lokacin da ban zagi dan takararsu ba, a lokacin da ban musu komai ba, lalle kadai ina faɗar abin da shine ra'ayina, shine abin da na fahimta. Kuma wayar da nake Amfani da ita da datar da nake siya, duk cikin su babu wanda ubansa ne ya sai mun. Kayana ne. Ina da yanci. Najeriya, kundin tsarin mulkin ƙasa ta ya bani yanci. Kai tsaye, dan kan na yi dogon bayani, bara in shiga cikin bayanan da nake so yi. Ina da abubuwa guda huɗu dangane da shi kansa, ita kanta takarar Pantamin wacce ba kwa so a faɗa. Tunda kun zaɓi mu shata layi, to mun shata. Abu na farko, waɗanda suke zage-zage, na kasa ku, ko in ce na kasa abubuwan kaso gida huɗu kamar yadda na faɗa a farko. Na farko, ina son in tambaye ku, wai shi Malam Pantami ya fita daga APC ne saboda tausayin talakawa, ko ya fita daga APC ne don an hana shi takara? Tambayar farko kenan. Kuma wannan tambayar sai kun amsa ta, ba ku isa ba. Kin amsa wannan tambayar shi yake nuna cewa munafikan Allah ne ku. Shin ku waɗanda kuke kare Malam Pantami a media da ku duk inda kuke kare shi, da waɗanda suke zagin mutane akan wai an ce ba a yin Pantami, kuma na ce ba na yi, kuma ba zan ba. Idan akwai abin da za a yi mun, ba na buƙatar a ɗaga mun kafa. Wallahi ba na yi, kuma na ce ba zan yi ba. Kuma abin da nake so, tunda yin sa kun mai da yin Pantami addini, na faɗa tun a farko, idan an isa, ni ina son a yi amfani da waɗansu hadisai ko wasu ayoyin da in mutum ɗa ne shi ya cire ni daga addinin Musulunci. Wallahi ƙarya kuke. Kuma Pantami ba za a yi ba, kuma in Allah ya yarda ba zai ci ba. In Allah ya yarda ba zai ci gwamna ba. Na faɗa, na maimaita, ina son a kai ni gaba da lahira in za a iya. Na faɗa san tambayar da ne ta farko, wallahi sai kun amsa ta. Pantami fita yayi daga APC dan tausayin talaka, ko fita yayi saboda an hana shi takara, ko dan an hana shi ticket na takara? Wanda amsa shine kowa ya sani, a bayyane ke, ya fita ne ba dan kadai jam'iyyar APC ta gallaza talaka ba, ba dan jam'iyyar APC ta ƙi ba da tsaro a Najeriya ba, a'a, ko in ce ta gaza ba da tsaro. Pantami ya fita daga APC ne saboda kurin buƙatarsa bata biya ba ta takara. Akan wannan shine kuke zagin iyayenmu. Bayan wannan, sannan shi Pantami, kafin na zo na ƙara magana kansa a karo na biyu, yaran Rara ni da nake magana, babu irin zagin da ba su yi mun ba lokacin da suka zagi Sanata Barau Jibrin, lokacin da suka yi zagin da suka yi a baya. Na fito ina cewa bai kamata ba, na fito ina magana akan ya kamata a daina irin wannan zage-zagen, ba daidai ba ne ba. Yaran Pantami sun mun zagi ta uwa ta uba, da ni da ire-ire da muka yi magana akan su, duk sun fito sun zage mu. Amma ku yanzu waɗannan waɗanda a yanzu idan ta tabbata da gaske ne, har yanzu ni na ce ban yarda Rara Pantami ya zaga ba. Kuma in za ni inda yadda za ku da ni ku yi mana, wal inda yadda za ku da ni, duk wanda ya ɗaga kafa Allah tsine masa albarka. Na ƙara maimaitawa. Saboda haka na faɗa, na ce yaran Rara, kamar yadda na faɗa, babu irin cin mutuncin da ba su yi mana ba sati 2 da suka wuce. Amma ku waɗannan da kuke magana akan yanzu kuna cewa Rara ya zagi Pantami ko Rara da yaransa sun ci mutuncin Pantami. Mu iyayenmu ba su da kima, ba su da mutunci a wajen ku? Mu ba mu da mutunci, shikenan, na yadda ni ba ni da mutuncin da in an zage ni, in ɓangaren Rara sun zage ni, za ku iya fitowa ku ce me yasa suka zage ni. Na yadda ban da wannan mutuncin. To tunda ban da shi, akan me dan na fito na nuna bana tare da ɓangaren Pantami, dan na fito na ce abin da Rara yau Pantami ya masa ne a matsayin Pantami dan takarar gwamna, ba a matsayin malami ba, akan me za a fito a dinga cewa wai ni bai cancanta ba, zan zubar da mutunci na? Yau dama ni ina da mutunci a gurin ku ne? Ina da mutunci a gurin ku, me yasa da aka zage ni ba ku fito ba irin wannan fitowar? Ai kun san ƙarya kuke. Ni ba wanda ya isa ya dore da ƙarya kuke, na rantse da Allah. Ba wanda ya isa ya mun wani roban bakan ƙarya na banza. Saboda haka iyayen duk wanda ake zagi ba su da mutunci, ba su da kima, har da mu namu iyayen da aka zage mu a baya, da sauran malaman da kuke zagi saboda suna APC. Wanda a tambaya ta ta gaba, shin Pantami da a yanzu yake PDP, wai wannan PDP ba ita ce PDP da Wike yake jagoranta ba? Ina son ku amsa mana wannan. Ba ita ce PDP da Wike yake jagoranta ba? Wike da shine ministan Abuja a yanzu, wanda suna tare da Tinubu, ko ba shi ba ne ba? Wannan ba ita ce wannan PDP, ita ce wannan APC. Sannan wannan APC da ake magana ita ce APC da duk wanda ya shige ta kuke ci masa mutunci, kuke zagin sa. Malamai da kuka ce mutunci, malamai da kuka ce wa yancin, kuka ce musu yancin amana. Duk malamin da ya rabu da APC, kun halatta cin mutunci nasa, kun halatta zagin iyayensa. Amma yau Pantami, saboda munafunci irin naku, yau kun zo kuna kare, saboda a lissafin ku Pantami ba dan APC ba ne, ya fita daga APC saboda buƙatar sa bata biya ba. Na faɗa, na maimaita, Pantami da buƙatar sa ta biya, an bashi takara tikiti Na takarar gwamnan Gombe ba zai fita daga APC ba, kuma da shi za a tallata Tinubu. Kuma a yanzu ma na rantse da Allah, Pantami a ƙarƙashin ƙasa Tinubu suke yi. Saboda haka ai kun ga tariyar baya kuke. In dai za a dinga zagin Rara saboda Rara yana Tinubu, saboda Rara na tallata jam'iyyar su Tinubu, an ce jam'iyya ce ta mace amana. Yau ai shi ma Pantami Tinubu yake yi. Wallahi Tinubu yake ta ƙarƙashin Tinubu yake a sama. Saboda haka wannan shine za ku zo, shine za a fake a ce an zagi malam. Ah, ku yan social media da sauran yara yaran yan siyasa a yanzu kuka makale a wannan maganar saboda munafukai ne ku. Na ce muku munafukai, da wasu ƙananan ustazai su ma munafukan banza, na ce musu munafukai. Idan da yadda za ku yi da ni ku yi. Kuma na faɗa na ce wallahi duk wanda ya kafe ni ga ya kamata in kafe shi in zagi ubansa, wallahi sai na kafe shi na zagi ubansa inda ya zagi nawa. Wannan shine ka'ida ta. Saboda haka ga su waɗannan, shi Pantami da ya fita daga APC ya fita ne saboda maslaha ta talaka.
Kai hayya man yan kutumar uba kai, na rantse da girman Allah za mu zama 'yan daba. In ba za mu zama 'yan daba ba, faƙa tulu ma tulu to tulu tulu a tsare ne dar ne. Eh mana, ai siya ake yi. Eh, wai ku me yake damun ku ne 'yan arewa? Daƙiƙai ne fa wasun ku fa, jahilai ne fa. Daƙiƙanta da rashin ilimi ya muku yawa fa na boko fa. Ba ku da ilimin boko, cakai ne. Ko go on come wasu ba su iya ba, amma sai su zo su dinga rainin wayo. Ku in ba siyasa ba ku isa ku zo kuna wannan surutan ba, banzaye. Ku dan ubanku ko babanku ne ya samu step ɗin da Dr. Rarara yake, kuna ganin ba zai yi ba ne? Yan wahala jakuna. Yan yan ya Rarara halak yake nema, ba fashi yake ba, ba daji ya je zauna yake kidnapping ba. Mawaƙan nawa ne suke so a san su kuma suna tallatawar? Neman shi ake yi. Wannan fa saƙo ne aka bashi ya bayar. Shi ina ruwan shi mawaƙi ma yana da laifi ne? Kuma tun da saƙo aka ji shi aka ai an san abin ya faru. Gidan da ya lissafo guda biyar, a zo a ƙaryata a ce ƙarya ne mana. A'a, wai menene an ce Fantsamu ya yi rawa ba wai ba, kuma malam ya sha ƙwaya. Eh, an kuma cewa ke zara ido in ba ɗan ƙwaya ba. Eh, haka aka faɗi, in ji daɗi. Wallahi ku daina fusata bawan Allah nan fa. Wallahi ku rufa kanku asiri, na rantse da Allah kuna ban tausayi. Don wallahi sai kun ji mummunar kunya. Dan ni na tabbata da izinin lillahi APC ƙasa da sama babu wanda yake da gurbi a cikin ta a siyasan nan sai mu APC wallahi. Ato, saboda haka ku kiyaye.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda a halin yanzu wannan mummunan rikici ya ɓarke tsakanin magoya bayan Dauda Kahutu Rarara da na Professor Isa Ali Pantami. Inda a halin yanzu fa social media ta riga da ta rikice. Tun bayan da Dauda Kahutu Rarara ya yi wata waƙa mai ɗauke da habaici inda yake tura ta ga shi Professor Isa Ali Pantami, ɗan takara a jihar Gombe. Shin masu sauraron mu, kuna ganin Professor Isa Ali Pantami ya haƙuri ya bar wannan rigima, ko kuma dai a'a ya ɗau mataki akan shi Dauda Kahutu Rarara? To amma mu babban dalilin da muke so mu sani, shin wannan waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya yi, shin an biya sa ne don yi, ko kuma dai kawai don ya yi ne don daɗin bakinsa? Masu sauraron mu, sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.